Embassy ƙasar Amurka a cikin ƙasar Isra'il sun hiddo bayani, sun ce ma duka 'yan Amurka kowa ya ta kan shi. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ƙasar Amurka ta nemi duka 'yan ƙasarta da su bar kusan ƙasa 14 da suke amma Middle East, ƙasashen Larabawa da hamma ƙasar Isra'il, suka ce su bar wurin nan tun da yaƙi yanzu ya ɓace, ba san me ma ne zai faru ba. Iran ta nuna musu cewa amma ita ma ta iya yaƙi kwana 3 yau, abin da suka yi tunanin cewa zai ƙare, amma bai ƙaran ba. Abin dariya a nan shine embassy ƙasar Amurka a cikin ƙasar Isra'il sun hiddo bayani, sun ce ma duka 'yan Amurka kowa ya ta kan shi. Wallahi cikin bayani suka ce duka ɗan Amurkan da yake yanzu cikin wannan ƙasar Isra'il kin ya tashi ya san yadda ya samu hanyoyin shi ya tahiyan shi. Embassy ƙasar Amurka a nan cikin Kudus ta ce su embassy ba za su iya ce ma mutane ba wata hanya za su ba su, wata hanya ce mai kyau kuma wata hanya ce mara kyau. Kowa ya san hanyar da ya bi, ko su bi ta Egypt ko ta Jordan ko ta Syrian, su san hanyoyin da suka bi, su ɗauki motoci wanda su da kansu 'yan ƙasan suka yi tunanin cewa za su iya tahiya. Embassy ya ce ba su da daman su kawo jirage don su kwashe wa'innan 'yan ƙasansu. A cikin Isra'il kinnan ana magana 'yan Amurka ne, miliyayyukan su, miliyayyukan mutane ne na Amurka wanda suke nan, wanda su a ganin su su ma Yahudawa ne, ƙasa ce Allah ya ba su. Yanzu ga sunan suna neman su ta yi, sun rasa yadda za su yi. A Saudiya haka, bayan jiya da daren nan an kai hare-hare a embassy su, yanzu embassy tarihi ta ce ba ta iya yaƙi. Abu ne suka yi tunanin cewa za su fara shi cikin kuma wani ɗan lokaci za su yi nasara, amma maidawan da Iran ta yi musu abun ya ba su tsoro. In kun ga duka shugabannin su yanzu, har shi Trump kin, duka cikin gidajen talabijin idan sun hito zaka ga cikin fuskansu gashi nan duka ransu ya ɓace, tunani suke yaushe ne abun nan zai ƙare. Ba su yi tunanin ba cewa surtu bayan da suka kashe Khamenei nan, a ganin su Iran shikenan za ta ba da kayi, idan an ƙare za su yi shiru. Amma da suka gani ta maida musu, ta maida musu, tana gamawa da su, tana maida musu bama bamai. A yau maganan da ake, ƙasashen Larabawa saura sun fara ganewa da cewa ashe Isra'ila tana yi musu sabotage, tunda abubuwan da yake faruwa yau sun ga cewa ba iya kare su, kowa ne ya yi ta kanshi. Allah ya ƙara ba Iran kinan nasara, tunda ita ce katanga ta kirki mai kare musulunci. In muna so mu yi maganan gaskiya, to Allah ya ba su nasara a wannan yaƙin. Kuma dai kam embassy ƙasar Amurka ta ce kowa kowa ya yi ta kanshi, sai su san yadda suka yi ta. Ban sani daga sauran ƙasashen ba ya ne suke yi don su hidda su. Yaƙi ne wanda gashi nan ya kama, ba san wallahi yaushe zai ƙare ba. Kawai sai dai mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, tunda yanzu Middle East gaba ɗayanta ta ɓace, gaba ɗayanta ta rikice. Bama buman da Iran take aikawa a Emirate, wajejen su Dubai, su Abu Dhabi, an haka a Qatar, Iraq yanzu daga cikin ƙasan ma, daga cikin ƙasan 'yan Iraq sun ce suna so su ma a ba su izini don su je su yaƙi ma Amurka a cikin Iraq kin. A wajejen Bahrain ina ga su ma mutanen su 'yan shi'ansu suna haka. Syrian tana iya ɓallewa, amma ƙasashe suna iya ɓacewa, yaƙi ne yana iya ɓacewa ya zamanto yanzu 'yan cikin ƙasashe daban-daban da kusa kusan Iran wanda suna so su kama ma Iran baya suna iya ɓallewa su fara yaƙan Amurka a cikin ƙasanta. Yawancin misilkin da suke kare ƙasashen Larabawa da suke cikin ƙasashen Larabawa, Iran ta karya su. Abu ne cikin rikici. Allah ya ba Iran nasara, mu dai shi muke fata.